Kana iya taimakon addininka a cikin kasuwanci, kana iya taimakon al'umma daban-daban. To amma a gaskiya waɗannan mutane bakin gwargwado suna ƙoƙari sosai wurin taimakon al'ummarsu, saɓanin shi wanga shugaba da Allah ya jarabe mu. Mai girma gwamna Dr. Bello Ahmad Matawallen Maradun, Dr. Muhammad Bello Muhammad Maradun, mai girma gwamna wanda ke ci yanzu, tsakani da Allah al'ummar jihar Zamfara ina son mu diba wani abu mu gani da kyau. Mai girma gwamna tsakani da Allah da'ifi ne, yana da rauni sosai a rayuwarsa. Don ina tsammanin irin abubuwan da Matawalle yake aiwatarwa na rayuwa ta, idan an ka ce ka yi adalci ba wai son kai ba ko an baka wani mukami, kai ka san mai girma gwamna ko gidansa da yaran da a gidansa da jama'ar da ke ƙofar gidansa, wallahi bai iya control ɗinsu ya kula da su ya ba su haƙun da suka dace a kai ne. To balle ma al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya. Na farko abin da nake so mutane su fahimce ni a cikin wannan bayani nawa, a kowane tsohon gwamna da kowane ɗan takara da kowane mai dama yana ƙoƙarin ya taimaki yara ne ko kuma ya saman ma yara ne haƙoƙansu. Amma wallahi shi mai girma gwamna gaba ɗaya wannan ba shi ba ne tsarinsa, saboda yana da son kai, yana da abun da mutane abba su fahimce shi ba. Ni tsakani da Allah na san mai girma gwamna tun 2011, tun 2015 mun yi mu'amala da shi. Yanzu haka akwai wani alkawali da wata magana da mun kai da mai girma gwamna, da zan gaye shi a nan a media, to da mutane za su yi Allah wadda da mulkin da Matawalle yake a wannan jiha ta Zamfara. To bisa ga wannan nake kira ga al'ummar jihar Zamfara, ku ɗauki wannan sulhu a matsayin an shirya shi ne don yaudara, don a batan da mutane lissahin su, don Matawalle ya nemi wannan sulhu ne wallahi don ya ci zaɓe. Matawalle bai nemi a yi wannan sulhu ba don wai al'umma ko don maslaha ga al'umma. In maslaha ne ga al'umma, me yasa tun inda an ka fito har zuwa yau Matawalle bai taɓa neman jama'a a yi sulhu ba tsakani da Allah? Sannan mutane masu mukami wanda tare da Matawalle, babu wani wanda ke iya gaya Matawalle gaskiya. Kowa ya zama dan fada, dan maula. Abinda wani yake tsoro a ce an kore shi ga aiki ne, ko an hana mai wani abu na rayuwa, ko gwamna ya kore shi. To ina son jama'a ku sani, wallahi lokaci ne. Yanzu ina Yarima, duk da Yarima shi ya yi abu ma mai kyau, don ƙarshe ne ma ya yi kyau. Yanzu ina Mamuda, ina Shehi, wanda misali yanzu jihar Zamfara babu dattijo gidan siyasa irin Abdulaziz Yari Abubakar. Saboda ni yanzu misali na yi da na sanin bin Matawalle a matsayin shugaba ko a matsayin jagora a siyasance, wanda yau na san da a ce shehi ne ni bi irin ni bi Matawalle, to na san da shehi zai san mutunci na, kuma zan iya gaya ma shehi gaskiya in ba shawara kuma ya taimaki al'umma kuma ya karkata ga wani abu na jihadi a cikin jihar Zamfara. To don haka jama'a ina son kowa ya hankalta, kada mu damu da wai an yi sulhu da mi da mi. Jama'a kada wanda ya yi fati, mu yi mutane na cikin fatin. Kana iya zaɓen Marafa, ko ka zaɓi Aminu Sanin Jaji, ko ka zaɓi Abdulaziz Yari Abubakar a sanata ko a reps ko a majalisar jiha, ka zaɓi wanda ya cancanta. Amma zaɓen gwamna mu yi Dauda. Tsakani da Allah mutane za su gana yin magana Dauda, ban da wata alaƙa da Dauda. Ni ina siyasa ne don kishin al'umma, don ceto jihar Zamfara irin mawuyacin halin da mun ka faɗa da muke ciki. Don haka nake kira ga al'umma da mu kula mu hankalta. Matawalle wallahi bai iya komi. Yanzu ba mu san kowa an Matawalle ba, wallahi sai ya koma mulki. Wallahi waɗanda da kun ka gani ya jawo, ya fahimci su ne matsala ta, ya fahimci in ba da su ba bai iya cin zaɓe. To don haka nan ya jawo su domin ya zo ya yi amfani da suwa ya ci zaɓe. Kuma wallahi ku rubuta ku aje, da shi Ahmad Sani Yariman Bakura da Abdulaziz Yari Abubakar da Mahmud Aliyu Shinkafi da dukkanin sauran waɗanda sun kai maja an kai wanga sulhun, wallahi Matawalle ya koma ba wai ma su gan shi ba, wayar su ma ba zai ɗauka ba.